Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shakku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, Mubarak Musa TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗe da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, ko sunayen da ya kamata ku sa ma jarirai don samun buɗe da ɗaukaka, da course na karatu da sauran dai abubuwa na ɗaukakan rayuwa. Kuma kamar yadda muka gaya muku, wannan taimako muna ba da shi ne, muna yin sa da musulmi da wanda ba musulmi ba, da kuma wanda yake farin fata da baƙin fata, ko ba Indiya ne, ba Canise, ba Larabe, da dai duk inda kai ɗan adam ne, ko wane ne, insha Allah zai iya bibiyar mu don neman shawari. Sannan kuma kullum muna sanarwa duk wanda san sun ba mu hakkinsu, ma'ana sun ba mu kuɗinsu domin mu musu bincike ko mu musu aiki, ba mu cika musu alƙawarinsu ba, don Allah su kira su mana tuni ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp, saboda muna mantawa da wasu. Wasu da dama za su iya mana magana mu musu reply, kafin mu maida musu da amsa ta hanyar voice ɗinsu, ma'ana vocal ɗinsu. Abin da ya sa muke ta faɗan vocal, akwai ƙasashen da suke aiki da suke, akwai yankunan Nijar da sauran ƙetare-ƙetare nan suna faɗan vocal ɗin. Da Allah a kira a dinga mana tuni. Kuma ko da ka ga ba a maka ba, ka ci gaba da haƙuri kuma ka ci gaba da tuni ɗin, in Allah da za a zo kanka. Jama'an ne da yawa, kuma muna iya ƙoƙari mu ga mun cika alƙawarka, to amma wasu ba sa samuwa da wuri, sai dai dole an yi haƙuri. To idan ka san mun sanar, shi yasa muke sanarwa tun a Facebook muna sanarwa, kuma shine muka ga cewa to ya kamata a bidiyoyin mu ma mu dinga sanarwa. Da Allah muna roƙon ku, duk wanda su san hakkin mu suna wajen mu, lalle su maza maza su tuntuɓe mu, su mana tuni mu cika musu alƙawarin su. Kamar yadda kuka sani cewa a baya mun yi bayani akan masu burjin sauro maza. Banda bidiyon mu na saurara ka ƙaru, wannan kuma wani bayani ne akan masu burjin sauro, tun da mun ɗauko tun daga kashi na ɗaya zuwa kashi na huɗu mun tsaya. To yau za mu tashi a ƙaddarar rayuwar masu burjin sauron kashi na biyar. Za mu tashi a kashi na biyar. A wato gidan za mu tashi a gidan ɗaukakarsa da izzarsa, shi ne wannan burji na sauro mai ɗabi'an ƙasa. Wato yana kan burjin dalwu, wato gidan ɗaukakarsa yana kan burjin dalwu. Wato zai kasance abin girmamawa duk inda ya je, musamman wato manyan masu abin duniya. Za su girmama shi sosai. Sai ka ga Allah ya ba shi nasibin manyan masu kuɗi. Ka ga mutum shi ana ganin shi ba komai ba, amma ko masu kuɗi suna son mu'amala da shi. Duk yanda suke, idan ba ya zo yanda suke ba sa jin daɗi saboda farin jininsa. To shi ne wannan burji na dalwu, Allah ya ba shi wannan baiwa. Sannan kuma a ƙarshen rayuwarsa kuma zai haɗu da wani mutum, zai so shi ya girmama shi sosai. A ƙarshen rayuwarsa zai samu wannan girma ta hanyar wani mutum. Sannan kuma a mu'amala idan ya kai mu'amala da mai burjin wato dalwu, zai samu ɗaukaka. Idan mace ce, zai samu ɗaukaka.
Idan mu'amala ce ta yaron gida ko uban gida, za a samu ɗaukaka, sai dai jituwan ne ba yanda ake buƙata ba in dai an samu musharaka ɗin. Amma dai da ɗaukaka a cikin tarayya. Sannan kuma sai gidan wato abokansa, yana kan burjin hutu. Zai samu kusanci da yarda a gun mutane, wato yana zai samu, Allah zai ba shi yarda da kusanci a wajen mutane, za su yarda da shi, za su so shi. Sannan kuma amma makusantansa za su ƙi shi. Su na duniya za su so shi, amma kuma makusantansa za su ƙi shi. To shi kuma ana samun wannan. Wato ba zai mutu ba, wato ba zai mutu ba face mafi yawan kayansa sutura ce daga Allah. Za ka ga shi al'amurkansa komai Allah na shiga lamarinsa, sai ka rasa ta ina yake samun kuɗi, ta ina yake hawa mota, ta ina yake fantama, ka rasa dai ya aka yi. Shi al'amurkansa Allah yana shige mai lamari sosai. Kowa ma Allah na shiga mai lamari, amma shi a ƙaddaransa yana sa'a matuƙa, saboda wani ya fi wani sa'an rayuwa. A ƙaddaran wani kuma ta fi wani ƙarfi. To sai kuma a tsakaninsa da mai burjin hutu, shi ma a mu'amala ta aure, in dai an samu musharaka akwai jin daɗi da zaman lafiya da ɗaukaka. Haka mu'amalar yaron gida da dai sauransu, shi ma akwai wannan. Sannan kuma sai gidan maƙiyansa, yana kan burjin himlu, wato mafi yawancin maƙiyansa makusantansa ne, wato suna jikinsa. Wanda kuma mafi tari ma yana kyautata musu, yana ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsu, amma kuma su ne maƙiyansa. To ana jiye masa tsoron wata mace wankan tarwaɗa za ta yi masa kaidi da sharri idan ya kai wato idan ya kai wato idan ya kai sake da addu'a. Eh, lallai idan ya sake da addu'a zai fuskanci wannan matsalan. Mace ce a rayuwarsa zai haɗu da ita, tana jin ta wankan tarwaɗa. To wannan shi ne wato bayanin mu na bidiyon wato masu burjin sauro kashi na biyar. To duk masu burjin sauro za su iya bibiyan mu tun daga duk masu burjin sauro za su iya bibiyan mu tun daga bidiyon mu na baya. Yawwa, akwai bidiyon yana nan tun daga na ɗaya zuwa na biyar mun yi shi. Yawwa, sannan kuma masu buƙatar a fidda musu nasu burjin su ma za su iya bibiyan mu. Ko masu sauro, mun kawo duk wani abu da ya danganci rayuwanku na ci gaban rayuwanku, mun kawo a bidiyon nan tun daga na ɗaya zuwa na biyar. Za ku iya bibiya. Sannan kuma kamar yadda muka gaya muku, a wannan ilimi ba bokanci ba ne, wannan abu da muke ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ilimi ne mai zaman kansa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kai umarni da a yi, kuma yana cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Saboda haka adada sinina wal hisab nan da Allah ya faɗa, duk wani lissafi da ka sani na duniya yana cikin hisab, yana cikin lissafi. Duk abun da ka sani a lissafi yake. Namban waya lissafi, aure lissafi, sana'a lissafi, abin hawa lissafi, agogo lissafi, hula lissafi, ai sai an auna ta. Wannan abun sai da aka auna tsayinsa. Komai da kusa littafin nan sai da aka auna daidai faɗinta sannan ta ba mu yadda ake buƙata. Saboda haka komai na duniya a lissafe yake. To Allah kuma ya ce ya fidda mana da ilimin hisabi ne don mu san lissafin rayuwa. Kuma wannan ilimai da muke badawa, muke fidda bayanai, ilimi ne na sanin rayuwa, ilimin rayuwa kenan, da kuma sanin ci gaban rayuwa. Ka ma san wai waye kai, meye sana'anka, me za ka nufa. Tuntuni turawa da dama sun mana nisa akan wannan. A ɓangaren astrology sun mana nisa sosai.
Turawa sun mana nisa sosai. Bisa shi ne wannan burji, shi ne Turawa suke ce mai Taurus. Taurus. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma wannan zobe ne na kariya. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku, akwai mai aiki 100 ba ɗaya, akwai mai kadimi da ismullah azam mai aiki 100 ba ɗaya, mai kawo ɗaukaka da buɗi da wadata da arziki da kuma samun fasahohi akan al'amuran da abin da mutum ya sa a gaba. Ayyukansa na da yawa, ba zai lissafu ba. Akwai kuma mai dutsensa suna nan, in mutum ya sa duk wani nau'i na kariya da buɗi Allah zai kawo maka da yardan Allah. Wannan kuma turare ne na ɗaukaka ɓangaren mallakan miji ko mata ko budurwa ko bazawara ko saurayi ko bazawari, da dai ko harkan kasuwa na janyo jama'a da dai sauran harkoki na ɗaukakan ɗan adam. Wannan kuma na sabulunsa ne, shi kuma shafawa ake, yana ma gyara fata. Sannan kuma za a iya haɗa mutum duka biyu. Sannan kuma masu buƙatar sabulu na sanyi ya ƙare, amma dai muna nan akwai haɗaɗɗu za a zo da su masu buƙata. Shi kuma shafa shi ake, maganin sanyi ne, yana maganin sanyi kowane iri insha Allahu da dai sauran cututtuka. Sannan masu buƙatar scanning da taurari muna iya yi insha Allah don mu gane wata cuta ne take damun ka, kuma don a magance da yardan Allah, na asibiti ne ko na gargajiya ce. Sannan kuma muna sanar da mutane cewa lallai a dinga mana following da subscribing da kuma sharing don mutane su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya dukkan.